Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na yau. Wato shiri ne wanda yake kawo muku karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara guda. Rana ta yau za mu yi karatu a cikin Sama'ila ta biyu, Sura 3 da 4 da 5. Yayin da za mu karanta tare, bari Ubangiji ya bi tare da mu. Ga karatunmu na yau. Gidan Saul da gidan Dauda suka daɗe suna yaƙi da juna. Ƙarfin gidan Dauda ya yi ta ƙaruwa, amma na gidan Saul ya yi ta raguwa. ‘Ya'ya maza da aka haifa wa Dauda a Hebron ke nan: Ahinowam Bayezreyeliya ta haifa masa ɗan farinsa Amnon. Abigiyel matar marigayi Nabal Bakarmele ta haifa masa ɗansa na biyu Kiliyab. Ma'aka ’yar Talmai sarkin Geshur ta haifa masa ɗansa na uku Absalom. Haggit ta haifa masa ɗansa na huɗu Adonijah. Abital ta haifa masa ɗansa na biyar Shefatiya. Matarsa Egla ta haifa masa ɗansa na shida Itireyam. Dukan waɗannan a Hebron ne aka haife su. Abner ya ƙasaita sosai a gidan Saul a lokacin da ake yaƙi tsakanin jaruman Saul da na Dauda. Saul yana da ƙwarƙwara mai suna Rizfa, ’yar Aiya. Sai Ish-Boshet ya ce wa Abner, "Me ya sa ka kwana da ƙwarƙwarar tsohona?" Abner ya husata saboda wannan magana ya ce, "Kana zato ni maci amanar ƙasa ne? Kana tsammani ina wa ƙasar Yahuza aiki ne? Tun da farko ina ta nuna alheri ga gidan Saul tsohonka, da 'yan'uwansa da abokansa, ban kuwa ba da ka a hannun Dauda ba. Amma ga shi yau ka zarge ni da laifin kwartanci game da wannan mata. Allah ya la'anta ni idan ban yi wa Dauda abin da Ubangiji ya rantse masa ba, wato, in mayar wa Dauda da sarautar gidan Saul, in kafa kursiyin Dauda a kan Isra'ila da kan Yahuza tun daga Dan har zuwa Beyersheba." Ish-Boshet kuwa bai ce wa Abner uffam ba, don yana jin tsoronsa. Sai Abner ya aiki manzanni zuwa wurin Dauda a Hebron ya ce, "Ƙasar ta wane ne? Ka yi mini alkawari, ni kuwa zan goyi bayanka, in sa dukan Isra'ilawa su bi ka." Dauda ya ce, "Da kyau, zan yi maka alkawari a kan wannan sharaɗi, ba za ka ga fuskata ba sai ka kawo mini matata Mikal ’yar Saul sa'ad da ka zo wurina." Sa'an nan Dauda ya aiki manzanni zuwa wurin Ish-Boshet ɗan Saul ya ce, "Ka ba ni matata Mikal, wadda na biya sadakinta da loɓa 100 ta Filistiyawa." Sai Ish-Boshet ya aika aka ƙwato Mikal daga wurin mijinta Falti ɗan Layish. Mijinta ya bi ta yana ta kuka har zuwa Bahurim. Sai Abner ya ce masa ya koma, ya kuwa koma. Abner ya shawarci dattawan Isra'ila ya ce, "Dā ma can kuna son Dauda ya sarauce ku, to, yanzu sai ku yarda ya sarauce ku, gama Ubangiji ya yi wa Dauda alkawari ya ce, 'Ta hannun bawana Dauda zan ceci jama'ar Isra'ila daga hannun Filistiyawa da na dukan abokan gābansu.'" Abner kuwa ya yi magana da mutanen Biliyaminu, sa'an nan ya tafi ya faɗa wa Dauda a Hebron abin da dukan Isra'ilawa da dukan kabilar Biliyaminu suka ga ya yi kyau su yi. Abner tare da mutum 20 suka zo wurin Dauda a Hebron, Dauda kuwa ya yi musu liyafa. Sai Abner ya ce wa Dauda, "Zan tashi in tafi in tattara wa ubangijina sarki dukan Isra'ilawa domin su yi alkawari da kai, kai kuma ka sarauce su yadda kake so." Dauda kuwa ya sallami Abner ya tafi lafiya. Sai ga barorin Dauda da Yowab sun komo daga hari, sun kawo ganima mai yawa, Abner kuwa ya riga ya tafi, gama Dauda ya riga ya sallame shi ya tafi lafiya. Da Yowab da sojoji da suke tare da shi suka iso, sai aka faɗa masa cewa, Abner ɗan Ner ya zo wurin sarki, sarki kuwa ya bar shi ya tafi lafiya. Sai Yowab ya tafi wurin sarki ya ce, "Me ke nan ka yi? Abner ya zo wurinka, me ya sa ka bar shi ya tafi lafiya? Ka sani Abner ɗan Ner ya zo ya ruɗe ka ne, ya san fitarka da shigarka, ya kuma san dukan abin da kake yi." Da Yowab ya fita daga wurin Dauda, sai ya aiki manzanni su bi bayan Abner. Suka komo da shi a rijiyar Sira, amma Dauda bai sani ba.
Sa'ad da Abner ya komo Hebron, sai Yowab ya raba shi da wajen ƙofar gari kamar zai gana da shi, sai ya soke shi a ruwan ciki, ya fāɗi ya mutu, saboda alhakin jinin ɗan'uwansa Asahel. Daga baya sa'ad da Dawuda ya ji, sai ya ce, Ni da mulkina barantattu ne a gaban Ubangiji daga alhakin jinin Abner ɗan Ner har abada. Allah yă sa alhakin jini yă fāɗa kan Yowab da dukan gidan ubansa, yă sa kada a rasa mai ɗiga ko kuturu, ko wanda yake dogara sanda, ko wanda aka kashe da takobi, ko wanda ba shi da abinci a gidan Yowab. Ta haka Yowab da ɗan'uwansa Abishai suka kashe Abner saboda ya kashe ƙaninsu Asahel a wurin yaƙi a Gibeyon. Dawuda kuwa ya ce wa Yowab da dukan mutane da suke tare da shi, Ku kyakketa tufafinku, ku sa tsummoki, ku yi makoki domin Abner. Sarki Dawuda kuwa ya bi bayan makara. Suka binne Abner a Hebron, sarki ya tā da murya ya yi kuka a kabarin Abner, dukan mutane kuma suka yi kuka. Sarki ya yi wannan makoki domin Abner ya ce, Don me Abner zai mutu kamar wawa? Hannuwansa ba a ɗaure suke ba, ƙafafunsa kuma ba a baibaye suke ba. Ya mutu kamar wanda mugayen mutane suka kashe. Dukan mutane suka yi kuka kuma saboda shi, mutane kuwa suka zo da Dawuda su yi masa magana, ko ya ci abinci tun rana ba ta fāɗi ba. Amma Dawuda ya rantse ya ce, Allah ya buge ni in mutu nan idan na ɗanɗana abinci ko wani abu kafin rana ta fāɗi. Da mutane suka lura, sai suka yarda da abin da sarki ya yi, suka kuma ji daɗin kowane abun da sarki ya yi. A wannan rana dukan mutanen Dawuda da dukan mutanen Isra'ila suka gane ashe, ba nufin Dawuda ba ne a kashe Abner ɗan Ner. Sarki ya ce wa fadawansa, Ba ku sani ba, basarake ne, babban mutum ne kuma ya fāɗi a cikin Isra'ila yau? Yau na raunana, ko da yake ni sarki ne naɗaɗɗe, waɗannan mutane, 'ya'yan Zeruya, sun fi ƙarfina. Ubangiji ya sāka wa mai aikata mugunta da muguntar da ya aikata. Da Ish Boshet ɗan Sol ya ji labarin Abner ya mutu a Hebron, sai gabansa ya fāɗi, dukan mutanen Isra'ila kuma suka tsorata. Shi ɗan nan na Sol yana da shugabanni biyu na ’yan hari, su ne Ba'ana da Rekab, 'ya'yan Rimmon na ƙasar Binyaminu daga Beyerot, gama an lasafta Beyerot cikin yankin ƙasar Binyaminu. Mutanen Beyerot sun gudu zuwa Gittayim, inda suke zaman baƙunci har wa yau. Jonathan ɗan Sol kuwa yana da ɗa, sunansa Mefiboshet, amma gurgu ne. Yana da shekara 5 sa'ad da aka kawo labarin mutuwar Sol da Jonathan daga Yezireyel. Sai mai renonsa ta ɗauke shi ta sheƙa a guje, a sa'ad da take gudu, sai ya fāɗo, sanadin gurguntarsa ke nan. Rekab da Ba'ana, 'ya'yan Rimmon, suka tafi gidan Ish Boshet da tsakar rana a lokacin da yake shaƙatawa. Rekab da Ba'ana kuwa suka laɓaɓa suka shiga kamar suna neman alkama. Da suka shiga gidan, sai suka iske shi yana kwance a ɗakin kwanansa, suka buge shi, suka kashe shi, suka datse kansa. Suka ɗauki kansa suka yi ta hanyar Araba, suka yi tafiya dare farai. Suka kai wa Dawuda kan Ish Boshet a Hebron, suka ce wa Sarki Dawuda, Ga kan Ish Boshet ɗan maƙiyinka Sol, wanda ya nemi ranka. Ubangiji ya rama wa sarki a kan Sol da zuriyarsa yau. Amma Dawuda ya ce wa Rekab da Ba'ana, 'ya'yan Rimmon mutumin Beyerot, Na rantse da Ubangiji wanda ya fanshe ni daga kowace masifa, sa'ad da wani ya kawo mini labari cewa Sol ya mutu, mutumin ya yi tsammani albishir ne ya kawo mini, sai na kama shi na kashe shi a Ziklag, ladan da na ba shi ke nan saboda labarinsa. Balle fa ku da kuke mugayen mutane, da kuke kashe adali a gadonsa a cikin gidansa, ba sai in nemi hakkin jininsa a kanku ba, in kawar da ku daga duniya? Sai Dawuda ya umarci samarinsa su kashe su. Suka datse hannuwansu da ƙafafunsu, suka rataye su a gefen tafkin Hebron, amma suka ɗauki kan Ish Boshet suka binne a cikin kabarin Abner a Hebron.
Dukan kabilan Isra'ila suka zo wurin Dawuda a Hebron suka ce, Ga shi, mu 'yan'uwanka ne, a dā sa'ad da Sol yake sarautarmu, kai kake bi da Isra'ilawa zuwa yaƙi, kai kake komo da su, Ubangiji kuma ya ce maka, Kai za ka lura da jama'ata Isra'ila, za ka zama sarkinsu. Sai dukan dattawan Isra'ila suka tafi wurin Sarki Dawuda a Hebron, shi kuwa ya yi alkawari da su a gaban Ubangiji. Su kuwa suka naɗa shi sarkin Isra'ila duka. Dawuda ya ci sarauta yana da shekara 30, ya yi shekara 40 yana sarauta, ya yi sarautar jama'ar Yahuza shekara 7 da wata 6 a Hebron. Ya kuma yi sarautar jama'ar Isra'ila duk da Yahuza shekara 33 a Urushalima. Sarki Dawuda da mutanensa suka tafi Urushalima su yaƙi Yebusiyawa mazaunan ƙasar. Su kuwa suka ce wa Dawuda, Ba za ka iya zuwa nan ba, makafi kawai da guragu za su kore ka. A zatonsu Dawuda ba zai iya zuwa can ba. Duk da haka, Dawuda ya ci kagarar Sihiyona, wato Birnin Dawuda. A ran nan Dawuda ya ce, Duk wanda zai kashe Yebusiyawa, to sai kuma ya haura zuwa wuriyar ruwa ya fāɗa wa guragu da makafi waɗanda ran Dawuda yake ƙi. Don haka akan ce, Makafi da guragu ba za su shiga haikali ba. Dawuda ya zauna a kagarar, ya ba ta suna Birnin Dawuda, ya kuma yi gine-gine kewaye da wurin, ya fara daga Millo zuwa ciki. Dawuda kuwa ya ƙasaita, gama Ubangiji Allah Mai Runduna yana tare da shi. Hiram sarkin Taya ya aiki jakadu zuwa wurin Dawuda, ya kuma aika masa da katakan itacen al'ul, da kafintoci, da masu yin gini da duwatsu, suka kuwa gina wa Dawuda gida. Dawuda kuwa ya gane lalle Ubangiji ya tabbatar da shi sarki bisa jama'ar Isra'ila, ya kuma ɗaukaka mulkinsa saboda mutanensa Isra'ila. Bayan zuwan Dawuda Urushalima daga Hebron, sai ya ɗauki waɗansu ƙwarƙwarai ya kuma auri waɗansu mata. Aka kuma haifa masa waɗansu 'ya'ya mata da maza. Sunayen 'ya'yan da aka haifa masa a Urushalima ke nan: Shimeya da Shobab da Natan da Suleimanu da Ibhar da Elishuwa da Nefeg da Yafiya da Elishama da Eliyada da Elifelet. Sa'ad da Filistiyawa suka ji an naɗa Dawuda ya zama sarkin Isra'ila, sai dukansu suka haura zuwa neman ran Dawuda. Da Dawuda ya ji Filistiyawa suna nemansa, sai ya gangara zuwa kagara. Filistiyawa kuwa suka zo suka bazu a Kwarin Refayawa. Dawuda kuwa ya yi roƙo ga Ubangiji ya ce, Ko in tafi in yi yaƙi da Filistiyawa, za ka bashe su a hannuna? Ubangiji kuwa ya ce masa, Ka haura, gama hakika zan ba da Filistiyawa a hannunka. Sai Dawuda ya zo Ba'al Ferazim, ya ci Filistiyawa a wurin. Sa'an nan ya ce, Ubangiji ya huda abokan gābana a idona kamar rigyawa. Saboda haka aka sa wa wurin suna Ubangiji Mai Hudawa. Filistiyawa suka gudu suka bar gumakansu a nan, Dawuda da mutanensa suka kwashe su. Filistiyawa suka sāke haurawa suka bazu a wurin Refayawa. Dawuda ya kuma roƙi Ubangiji, Ubangiji ya ce masa, Kada ka haura zuwa wurinsu gaba da gaba, amma ka bi ta bayansu, ka ɓullo musu ɗaura da itatuwan doka. Sa'ad da ka ji motsin rausayawar rassan itatuwan doka, sai ka yi maza ka fāɗa musu, gama Ubangiji zai wuce gaba domin ya bugi rundunar Filistiyawa. Sai Dawuda ya yi yadda Ubangiji ya umarce shi, ya yi ta bugun Filistiyawa tun daga Geba har zuwa Gezer. To, Allah ya yi albarka. Wannan shi ne karatunmu na yau. In Allah bai dawwama ba, gobe za mu ci gaba daga inda mun tsaya. Yau dai karatun da ɗan tauri. To, amma dai Allah ya taimake mu. Ni ne naku Lami cikin gonar Almasihu, ina cewa mu kwana lafiya.